Za ku wani mai tuka taksi a Amurka, shi taksi yake yi amma kuma wa'azi yake. Yana da CD da yawa a cikin motarsa. Da bature ya shiga ko wani sai ya sa CD, ana wa'azi ana wa'azi, sai ce, "Kai, I like this, how can I get this?" Sai ce, "I have it." Sai ya ɗauko ya bashi, sai ya bashi namban waya, ce wannan episode 1 ne, akwai episode 2, in ka saurara ka kira ni a waya. Daga haka sai ga ya wa'azi. Kuma ni ma akwai wani ɗan taxi da ya ɗauko ni daga airport Abuja. Akwai wasu fa'idodi nan ta faɗa guda 50 na fulfuli, guda 50 daga hadisai guda 50. Ni na manta ma tun bayan shi a yi wannan ɗaktar sun ya mai da su CD da yawa. So da haka da ka shiga mota sai sama ka ji ana cewa fa'ida ta ɗaya, to ya san kafin a kai 50 ɗin zaka sauka. Ko mutum ya ji a farko an ce akwai wasu fa'idodi na nafilfili ingatattu guda 50 da in kana yin su zaka samu yarda Allah. Sai an faɗi na biyu, na biyu, sai an zo wurin sauka sai ce mutum ce, "Kai, wannan sidin ban ji har ƙarshe ba, ya zan same?" Sai ce ina da shi. Shikenan sai ce nawa ne? Sai ce kaza. Sai ɗan karɓi wani abu sai ya baka. Yana taksi kuma yana business ɗin wannan. To sai ya ɗauko ni, shi ko bai san ni ba. To da haka ni ma ya sa mun. Wato ya ce da ce, kai, wannan wani malami ne yake bayani haka, ya ce wallahi ai wannan muna amfana da wannan abu, jama'a suna amfana. Ya ce gashi nan na da shi wajen rabin buhu a cikin motar nan, ina yi ina siyarwa. Ce to masha Allah. Muna ta tattauna sai ce, ah, ni kan muryarka kamar ma irin ta muryarka kamar ta malamin nan. Sai ce ka wallahi kai ne ma. Zai ce to mala ai mana fa afuwa, kaga muna dan ce ai wannan yada da kake, in ma akwai kuɗin da zan baka ma zan iya baka. Allah ya shiri mutum ɗaya ta hanyar ka yafi duniya nan da abin da ke cikin ta.